Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ke fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an samu tsaiko a tafiyar shugaba Trump birnin Davos a wajen taron koli na tattalin arzikin duniya, inda ƙasashen Turai ke jaddada adawar su ga shirin Amurka na mallakar yankin Greenland. An yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga mutumin da ya kashe tsohon Firaministan Japan Shinzo Abe. A Najeriya, lauyoyin iyayen yarinyar nan da ake zargin wani jami'in tsaro na DSS da sacewa tare da canza mata addini bayan ya aure ta, sun zargi hukumar ta DSS da kin biyayya ga umarnin kotu.
An ce a danka yarinya a hannun iyayenta domin hankalinsu ya kwanta. Yanzu haka abin da yake yawo na cece kuce shi suna yaɗa farfaganda cewa yarinya ma ainihi Kirista ce, wai kuma babata yar kabilar Ibo ce. Kaga wannan ba shi da tushe.
Can kuwa a jamhuriyar Nijar, wata kotu ta umarci gwamnati ta biya sama da sefa biliyan 3 ga wasu matasa da aka hana aikin kwastam bayan sun ci jarabawa shiga aikin.
Mun samu galaba a bisa duka shari'ar da aka yi, amma gwamnati biyu ta shuɗe, Allah bai yi ba. Muna tsammanin su wa'anga muna kyautata musu zato za su ba mu haƙƙinmu.
To za kuma ku ji yadda 'yan sanda a Najeriya suka yi amai suka lashe kan sace mutane a Kaduna, amma yanzu ga labaran duniya. An jinkirta tafiyar shugaba Trump Switzerland saboda wata matsala mai alaka da na'urar jirgin samansa na Air Force One. A yanzu Mr. Trump zai hau wani jirgi na daban domin halartar taron koli na tattalin arzikin duniya da ke gudana a Davos. A bana taron ya karkata sosai ga ƙoƙarin Mr. Trump na mayar da yankin Greenland a matsayin wani sashi na Amurka, wani abu da shugabannin Turai ke jayayya a kai.
He was asked during the press conference how far he is prepared to go.
Wakiliyar BBC ta ce a yayin ganawa da manema labarai an tambaye shi shirin da yake da shi game da Greenland, kuma sai ya kada baki ya ce za ku sani nan gaba kaɗan. A jiya Talata shugabannin Turai da ke halartar taron na Davos sun jaddada adawar su ga burin Mr. Trump na mallake Greenland. Shugaban Amurkan dai ya jajirce cewa mayar da Greenland a cikin Amurka wani abu ne da zai tabbatar da tsaro ga ƙasashen yamma. Wata kotu a Japan ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan Tetsuya Yamagami, mutumin da ya harbi tsohon Firaminista Shinzo Abe a wajen wani gangamin yaƙin neman zaɓe shekaru 3.5 da suka gabata. Yamagami ya amsa laifin yunƙurin kisan kai a watan Oktoban bara lokacin da aka fara shari'ar, amma ya musanta sauran zarge-zargen da ake masa. Shinzo Abe ya mutu bayan harbin da aka yi masa yana tsakiyar jawabi a wani taron. Masu gabatar da kara sun ce Yamagami ya daɗe yana riƙe da tsananin ƙiyayya ga tsohon firaministan, lamarin da ya sa ya harbe shi. Hukumomi a Spaniya sun dakatar da duk wata jigilar jiragen ƙasa a yankin Catalonia bayan mummunan hatsari da aka samu a jiya Talata. Hatsarin shine na biyu a cikin kwanaki 3 a ƙasar, kuma hukumomi sun yi amanna cewa rashin yanayi mai kyau ke haifar da shi.
37 people have been injured, four of them seriously.
Wakilin BBC ya ce mutane 37 suka samu rauni, huɗu daga cikinsu kuma suna cikin mawuyacin hali yayin da direban jirgin ya mutu. Yankin Catalonia na cikin wuraren da gurɓatar yanayi ya yi kamari a Spaniya a 'yan kwanakin nan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Najeriya sun tabbatar da sace gwamman mutane a ƙauyen Kurmin Wali da ke jihar Kaduna a waje, wato a arewa maso yammacin ƙasar. Sanarwar da 'yan sandan suka fitar dai ta warware matsayar da suka ɗauka tun da farko game da sace mutanen.
In a new statement, police said their earlier response was not a denial of the
Wakilin BBC ya ce a sabuwar sanarwar da suka fitar, 'yan sanda sun ce martanin da suka yi tun da farko ba karyata faruwar lamarin ya yi ba, illa dai suna neman hanyar tattara muhimman bayanai ne a kai. Wasu mazauna Kurmin Wali sun shaidawa BBC cewa mutane 177 aka yi garkuwa da su a coci-coci uku a garin. Likitoci a Sudan na ƙoƙarin yaƙi da yaɗuwar zazzaɓin dange wanda sauro ke yaɗawa. A Khartoum mutane 39 cutar ta kashe yayin da wasu ɗaruruwa suka kamu da ita. Asibitoci wato asibitocin birnin da dama ba su aiki saboda yadda yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan RSF ya daidaita su.
Ƙungiyar likitocin ƙasar ta ce mata da ƙananan yara na cikin waɗanda suka fi kamuwa da zazzaɓin a barkewar da ya yanzu haka a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, shugaba Trump ya ce ya yi amanar cewa Amurka da NATO za su cimma matsaya kan makomar Greenland da za ta gamsar da ɓangarorin biyu. Ya yi wannan jawabi ne a dogon taron manema labarai da ya kira a fadar White House da ke bikin cika shekarar farko da komawarsa kan karagar mulki. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaba Trump da ya sa kowa yana hasashe game da burinsa na ƙwace ikon yankin Greenland gabanin fito na fito da zai yi da shugabannin Turai a birnin Davos na ƙasar Switzerland. BBC ta yi wa shugaban tambaya akan ko irin wannan mataki ya dace idan har yin hakan zai wargaje kawancen tsaro na NATO, sai ya ce:
I think something's going to happen that's going to be very good for everybody.
A ganina wani abu ne mai kyau zai faru kuma zai shafi kowa. Babu wanda yawa NATO aiki fiye da abin da na yi musu, kamar yadda na faɗa a baya, ta kowace hanya. Ina tsammanin za mu cimma matsaya, NATO za ta yi farin ciki sosai, kuma za mu yi farin ciki. Amma muna buƙatar yankin ne saboda dalilai na tsaro, yanki ne mai muhimmanci. Amsar da shugaba Trump ya bayar ya sa ana raɗe raɗen cewa watakila zai sassauci kan wasu buƙatunsa. Da aka yi masa tambaya akan yadda yake ji game da ƙwace yankin da al'ummarsa ba sa son su kasance wani ɓangare na Amurka, sai ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa za su sauya ra'ayi idan ya yi magana da su. Amma ana ganin zai fi mai da hankali ne kan matsin lamba a maimakon lallashi. Nan ba da jimawa ba Kotun Kolin Amurka za ta yanke hukunci game da halaccin manufofin harajin Mr. Trump. Kuma an tambaye shi ko me zai yi idan hukuncin bai ba shi nasara ba, sai shugaban ya ce zai amfani da wasu hanyoyi na labtar da ƙasashen da ke adawa da mallakar Greenland. Shugaban ya kuma yi amfani da taron manema labaran da ya na tsawon sa'o'i 2 wajen mai da martani kan wasu korafe-korafe da aka yi a kansa, tare da ƙaryata sukar da ake masa akan cewa yana yi wa tattalin arzikin ƙasar riƙon sakainar kashi. Shugaban ya kuma jinjina wa jami'an shige da fice waɗanda ke shan suka akan yadda suke wuce gona da iri wajen gudanar da ayyukansu. Duk da cewa ya nuna alhini kan kisan da jami'an ICE suka yi wa wata mata mai suna Renee Good makonni 2 da suka gabata a garin Minneapolis. Ya ce ya samu labarin cewa iyayenta magoya bayansa ne kuma yana fatan za su sake kaɗa masa kuri'a.
A gaida Raliya Zubairu, yanzu kuma sai Najeriya. Inda a jihar Jigawa ta ƙasar lauyoyin iyayen yarinyar nan da ake zargin wani ma'aikacin hukumar farin kaya ta DSS da sace ta da yin lalata da ita har ta haihu bayan canza mata addini, sun koka da cewa har yanzu hukumar bata bi umarnin kotu da ta ce a miƙa ta ga iyayenta ba. Tun da farko dai wata kotun majistare ta ba da umarnin kamo jami'in tare da miƙa yarinyar ga iyayenta, sannan a gudanar da cikakken bincike akan zargin da ake yi. Barista Kabir Adamu shine lauyan masu ƙara, ya shaidawa Zaharaddin Lawan ta waya halin da ake ciki tun bayan da kotu ta ba da wannan umarni.
Yau wajen kwana 10 kenan ba a bi wannan umarni ba. Ganin cewa ba a bi wannan umarni ba, muka rubuta takarda muka nemi hukumar 'yan sanda su bi diddigi, su je su ɗauko wannan mutum kuma su danka yarinya a hannun iyayenta. Sai suka kawo mana martani a rubuce kan cewa su hukumar DSS ta tabbatar musu ta sun kama wannan mutum, kuma tunda sun kama wannan mutum suna gudanar da bincike na cikin gida, sai sun gama binciken su na cikin gida sannan za su ba mu, sannan za su ba 'yan sanda su yi nasu binciken. Sai suka yi shiru akan maganar dawo da yarinya.
Amma barista, kamar bayan da su 'yan sanda suke muku wannan bayani, kun tuntuɓi su hukumar DSS wani hali ake ciki musamman game da ita yarinyar da kuma ina aka kwana game da nazarin da suke sun ce sai sun yi bincike a kai?
Alhamdulillah, mun je har ofishin su, jami'in wakili na a nan Abuja ya je shi, kuma sun tabbatar masa cewa jami'in nan nasu sun kama shi kuma suna gudanar da bincike. Kuma binciken nan ba ku aka ce ku yi ba, so aka ku danka hukumar 'yan sanda su gudanar da bincike. To wannan dalilin yasa yanzu muka iyo tattaki muka taho Abuja. Mun rubuta takarda na abu umarnin kotu kamar yadda yake 100%.
Amma kun miƙa wasu hukumar DSS umarnin wannan kotu Na abin da aka ce a yi din misali.
An danka musu hannu da hannu kuma sun karɓa. Muna da kuma takardar tabbacin cewa sun karɓa. Mun zauna mun jira su, shugabanta bai iya mana martani ba, ita kanta hukumar bata iya kawo mana wani ba'asi ba, ba a kuma fito da yarinya an danka ta a hannunmu ba. Wannan takarda da muka yi, mun yi kofin ofishin National Security Advisor, mun yi kofin National Intelligence Agency, mun yi kofin sanata mai wakiltar shiyar Jigawa Arewa maso gabas, domin su san halin da ake ciki na ɗauke wannan yarinya, kuma da kuma kin bin umarnin kotu da jami'ai na hukumar tarayya waɗanda suke da alhakin kare haƙƙi.
Amma baka ga wasu kamar za su ce ku yi haƙuri ku jira, tunda har sun shaida wa 'yan sanda cewa ana bincike ana nazari akan abin, ku jira ku ga me zai faru?
Ana bincike ana nazari, an ce a danka yarinya a hannun iyayenta domin hankalinsu ya kwanta. Yanzu haka abin da yake yawo na cece kuce shine suna yaɗa farfaganda cewa yarinya ma ainihi Kirista ce, wai kuma babata yar kabilar Ibo ce. Kaga wannan ba shi da tushe. Yarinya uwarta da ubanta da kakanta da kakar kakarta da kakan kakanta duka haifaffun cikin garin Haɗeja na unguwar Malam Maidu, ba su da alaka ko ta kusa ko ta nesa da addinin Kiristanci.
Amma barista, kamar wani zai ce ba ku da hujja ta yin wannan zargi na cewa kamar ana yaɗa farfaganda haka akan irin waɗannan maganganu.
Ba zargi ba ne, a tabbaci ne a gaban kawunta da ya je a bashi ita tun karan farko suke tabbatar masa cewa ai yarinya uwata nyamura ce ba bahaushiya ba. Suka kira yarinya ta taho da gudu ta tsuguna a gaban kawunta, ta gaishe shi tana kuka ta rungume shi.
To yanzu wani hali ake ciki? Gashi kuna Abuja kuma har yanzu ba ku kai ga ganin ta ba. Yanzu menene mataki na gaba?
Bayan mun fito daga ofishin hukumar DSS, na sun tabbata na faɗa a gabansu, na yi faɗa na a gaban reception ɗinsu, na tabbatar musu da cewa za mu je mu gaya ma duniya halayyarsu ta ƙin bin doka. Ina fitowa ban kai awa ɗaya ba sai ga shugabanta na ƙasa ya kira ni yana neman alfarmar mu dawo a yi zama da mu. Saboda haka ba zan tafi Jigawa ba a yau. Na je na ga shugaban hukumar 'yan sandan fararen kaya, na ji ba'asinsa. Idan ya danka yarinya a hannun iyayenta kamar yadda umarnin kotu yake, falillahi alhamdu, 'yan sanda su gudanar da binciken su akan jami'i da ake zargi, ita kuma yarinya a gurin iyaye domin su samu sauƙi a ransu. Idan ya ƙi yin wannan kuma za a ƙara jin wani ƙarin ba'asi daga bakina insha Allah.
Barista Kabiru Adamu, lauyan iyayen wata yarinya da ake zargin wani jami'in tsaro da wato da sace ta kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan akan batun tsaro. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sauya matsayarta na baya inda ta tabbatar cewa an sace masu ibada a Kurmin Wali. Bayan ta tabbatar da cewa an sace masu ibada da wato bayan tun da farko ta yi musanta hakan. A sanarwar da ta fitar jiya da dare, rundunar ta ce an yi wa sanarwar tata ta farko mummunar fahimta, inda a ciki ta musanta ta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
'Yan sanda a Najeriya a yanzu sun ce da gaske ne an sace masu ibada a garin Kurmin Wali da ke karamar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. A cikin wata sabar sanarwa sun ce bayanansu na farko kan harin ba wai yana nufin cewa sun karyata faruwar lamarin ba ne, illa wata dabara ce na tattara bayanai daga wurin da abin ya faru, ciki har da tantance sunayen waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma adadinsu. Kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Benjamin Hundeyin ya ce binciken da jami'an sanda suka yi ya tabbatar da faruwar harin, sai dai bai bayar da alkaluma ba, amma ya ce an tura sojoji kuma ana ci gaba da neman su domin a ceto su. Tuni dai ƙungiyoyin farar hula suka fara martani kan batun, inda ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta soki hukumomin Najeriya, waɗanda ta ce suna neman ɓoye hakikanin abin da ya faru. A ranar Litinin ne aka fara samun rahotannin cewa wasu mahara sun shiga ƙauye na Kurmin Wali tare da sace mutane fiye da 170 a yankin mai fama da matsalar tsaro. Mazauna yankin sun ce maharan sun sace masu ibada kimanin 177 a majami'u uku. Sun kuma ce daga bisani 11 daga ciki sun kuɓuta, kuma a halin yanzu 'yan bindigar na garkuwa ne da masu ibada fiye da 160. Mazauna ƙauyen sun ce an kai harin ne a coci-coci uku da suka hada da cocin Pentecostal Fellowship Assembly ta ɗaya da cocin Pentecostal Fellowship Assembly ta biyu da kuma cocin Evangelical Church Winning All wato ECWA.
A gaida Raliya Zubairu.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, ba da masu Abdulkadir Muktar ki gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dubudumin su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muka wallafa muku a shafukan namu na sada zumunta da muhawara. To nan gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar. To a Najeriya, masana tattalin arziki sun ce akwai buƙatar shugabannin ƙasashen duniya su mayar da hankali wajen magance matsalar tsaro da ke raba mutane da muhallinsu domin kaucewa ta ƙara ta'azzarar yunwa da sauran matsaloli da ke yi wa tattalin arzikin duniya illa. Masanan da yana bayani ne a daidai lokacin da hukumomi a Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi gargaɗin cewa ƙaruwar yunwa da raba mutane da muhallinsu da ake fuskanta na barazana ga tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Hukumomin dai sun bayyana hakan ne a yayin taron koli na tattalin arzikin duniya da ke gudana a birnin Davos na Switzerland. Farfesa Abubakar Abdullahi masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Ga kuma ƙarin bayanin da yi mini gabanin fara wannan shiri.
Al'amari ne mai ban tsoro kuma mai firgitarwa. Kuma al'amari ne wanda idan shugabanni ba su mai da hankali a kai ba, to ba tattalin arzikin duniya gaba ɗaya kawai zai shafa ba, duk da zaman lafiyan gaba ɗaya zai buwaya. Domin duka al'umma da ta samu kanta irin cikin wannan yanayi na rashin abinci da rashin abubuwan more rayuwa, to dole za a ci gaba da samun ire-iren waɗannan matsaloli na zaman lafiya da sauransu. A matsaloli ne waɗanda kusan akwai abubuwa da yawa waɗanda suka sabbaba su, waɗanda wasu matsaloli ne waɗanda sun a ta'allaka ne ga irin sha'ani na shugabanci, wasu kuma matsaloli ne waɗanda yanayi ke kawo su, kamar matsaloli irin na rashin tsaro da zaman lafiya, a matsaloli na canjin sauyin yanayi.
Wane irin tasiri irin wannan ke yi ga tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa?
Wato Malam Badamasi, duk ƙididdigar da ake akwai waɗanda manya-manyan hukumomi na duniya da ma na ƙasashe daban-daban suka samar. Sun nuna cewa wannan matsaloli na yunwa da fatara matsaloli ne waɗanda ke shafuwan tattalin arziki a ta ɓangarori da dama. Domin mafi yawanci waɗanda ke samun kansu cikin wannan yanayi su ne matasa waɗanda ya kamata a ce suna aikin yi, suna da ayyukan yi, suna tallafawa a tattalin arzikin ƙasashensu. To sai suka samu kansu cikin irin wannan yanayi na talauci da fatara da yunwa. To muddin irin waɗannan kaso na al'umma ya zan sun samu kansu cikin wannan yanayi, to bayan da za a yi arzikin ƙasa shi ci gaba.
A yanzu haka misali kun ga akwai alamun da ke nuna cewa irin wannan hasashe ya fara bayyana a ƙasashe irin Najeriya misali?
In ka duba a ƙasarmu nan Najeriya, wuraren da ake fama da matsaloli na rashin tsaro da rashin zaman lafiya kamar irin ɓangaren mu arewa ta yamma wadda ake ce ma North West. Za ka ga irin mafi yawancin ƙididdigar da ke fitowa daga nan shekaru 3, 4, 5 zuwa ma 7 ko 10. Za ka ga abu ƙididdiga ce mai ban tsoro, musamman game da irin yawan mutanen da ba sa samun abincin da sun kaci ko kuma suna fama da yunwa da ire-iren waɗannan matsalolin. Akwai ƙididdiga da yawa wanda ta nuna cewa kusan mutum ɗaya daga cikin kowaɗanne mutane biyar a Afirka suna fama da raɗaɗin yunwa, wanda kuma idan ka dubi wannan ƙididdiga ma gaba ɗaya duniya, kusan mutum biliyan 1 sukan kwanta safiya ta lillahi duk ba tare da sun samu abin da suka sanya wa cikinsu ba.
Wanne mataki kuke ganin ya kamata a ɗauka wanda za a gani kai tsaye ya kawo hanyoyin da za a magance wannan matsala?
Na daidai dole sai an samar da kuɗaɗe, an samu duk da yake ana irin wannan ƙoƙarin, amma sai an ƙara wannan ƙoƙari na samar da kuɗaɗe a musamman ga ayyuka na jin ƙai da ayyukan noma da kuma samar da zaman lafiya da tsaro a ɓangarorin duniya waɗanda ke fama da irin waɗannan matsalolin. Manyan-manyan hukumomi kamar irin ita Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomi na samar da abinci na duniya wato World Food Program da sauraron su, dole sai sun shigo ciki sun ƙara samar da kuɗaɗe. Shiraruwa na jin kai na taimakon jama'a irin waɗanda ake ce ma social protection programs, waɗanda ko a nan Najeriya kakan gansu gwamnatoci na ƙoƙarin yawa yi su, sai an ƙara faɗaɗa su.
Farfesa Abubakar Abdullahi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a Najeriya kenan.